Ƙasashen Turai da suka ga mutuwar ta yawa, ana ta kashe kai, sai suka buɗe ofis, suka yi rijista, duk mai son mutuwa ya zo ya rubuta. Sai ka zo ka samu mutum a zaune da fam a hannunsa. "Assalamu alaikum." "Alaikum assalam." "Na zo in kashe kaina." Sai ce, "Ga fam cike. Ni bisa yarda ta da amincewa ta zan kashe kaina, saboda na gaji da rayuwar nan, abubuwa sun dame ni. Saboda haka ka sa hannu, ka zo da waliyinka ko wakilinka mutum ɗaya, shi ma ya sa maka hannu cewa da izinin mu baba zai kashe kansa ko baba za ta kashe kanta." To shikenan, sai a ce maka, "To wani nau'in mutuwan kake so? Ta guba kake so, ko ta allura, ko ta wutar lantarki?" To wacce ka zaɓa sai a cike. Mafi yawa suna zaɓen ta guba. Shikenan, sai a gaya maka, to yanzu za a baka guba. Sai a zube guba a cikin kofi, sai a ba mutum ya zauna, sai ya kurɓa. Sai a ce za ka ɗan ji ɗan zik haka, zik zik haka, sai ka ji ka mutu. Wallahi kamar wasa. Sai kawai mutum ya mutu, shikenan, sai a tattare gawarsa, sai a ba mutanensa. To kuma abin mamaki, tunda ka kashe kan naka bisa yardarka da amincewarka, to matsala ta gaba kuma shine kabari, sai an siya kabari. A ƙasashen Turai haya ake, ba kabarin kyauta a karmakalla. So da haka sai ka cike wani irin gawarka, me kake so a mai da ita. Akwai inda za a je a babbaka mata wuta, a ƙone ta ƙurmus, sai ta koma toka. Sai a ɗebi toka a zuba a kwalba, sai a ɗaura bakin kwalba, sai a rubuta sunanka a jikin kwalbar, sai a ba iyalanka cewa ga ɗan uwanku a cikin kwalba, ku je ku aje shi ku dinga tunawa da shi. Ko kuma ka zaɓi a dafa ka, sai a dafe mutum dafawa, a dafa shi da ruwan zafi sosai, sai tsokar duk ta zagonye, saura ƙashi, sai kuma a niƙe ƙashin, shi ma sai a kawo a cikin kwalba, sai a ba wa family ɗinsa. Ko kuma mutum ya zaɓi na ƙanƙara, a sa shi a cikin sanyi mai tsanani, sai ya daskare, ya daskare, sai a zuƙe ƙanƙarar, sai kuma a daka nama. Shikenan, sai a ɗura, sai a ce to wannan tunda da ɗan danshi danshi, za ku iya zuwa ku je ku shuka bishiya da shi, sai ya zama taki. Sai ku je ku samu ɗan rami, sai ku zuba wannan takin nasa, sai ku shuka bishiya. Idan bishiyar ta fito, sai ku dinga tunawa da wannan bishiya a matsayin ita ce ɗan uwanku. In kuma so kake a yi maka na rami, to sai a gaya maka za ka biya fan kaza zuwa shekara kaza. Mafi yawa akan biya na shekara 10. Idan ka biya na shekara 10 nan, to za a baka kabari, a maka akwatu, a saka ka a ciki. Ana bi ana lissafi, dama akwai ma'aikatan makabartun. Idan shekara 10 ta yi, sai a kira familin ka, to fa ya cika shekara 10, za ku ci gaba da biya ko a ba wani kabarin shi a zare shi? Saboda haka in kun kasa biya, sai a zaro shi, a ɗebe ƙashin, a dake, a baku. In kuma za ku ci gaba da biya, sai ku ci gaba da biya. Wannan abin zai ga kamar wasa. To ko a masallacin da muka je a Turai ɗin mun ji ana neman taimakon kuɗi akan jana'iza, cewa an buɗe rijista a masallatai, kowa zai dinga biyan kaza, saboda koda ya mutu, koda ya mutu, ‘yan uwa su haɗa kuɗi su sai masa kabari. In ba ka biya ka mutu ba a san ka ba, to za a ƙone ka ne kawai, ba wanda zai baka kabari kyauta. To shi yasa salamun alaihi yawma wulida.